Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Fast TV Hausa. Dangane da shirin da mu kawo muku a wannan shiri namu na wato kaɗe-kaɗe da raye-raye da wato shirin waƙe-waƙe na dandalin wato Fast TV. Yau muna tare da bakon namu wato Yusuf Wise, wanda aka sani wani mawaƙin na shahararren na jihar Kano a daban tarayyar Najeriya. Yau mun samu ganawa da shi dangane da harkokin waƙoƙi da harkokin yadda ake gudanar da waƙa da kuma ya yake kallon ɗaukakan waƙe a daidai wannan lokaci. A dangane da abubuwan da suke gudana a tsakanin mawaƙa da kuma irin ci gaban da mawaƙa suke kawo na wayar da kan mutane a daidai wannan lokaci. Barka da warhaka.
Yawa, barka dai.
To Malam Yusuf Wise, dangane da abin da ya shafi harkar waƙoƙi a wannan dandali na wato harkokin waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye a daidai wannan lokaci, me za ka bayyana masu kallon wannan shiri?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ina miƙa gaisuwa ga ɗaukacin masoya na baki ɗaya na duniya. To, harkar waƙa dai harka ce wadda kowa ya sani ita ce hanya ta isar da saƙo na irin wanda kake so ka isar ga al'umma, wala Allah ko ya nishaɗantar ko ya faɗakar ko ya ilmantar ga al'umma. To ni ma wannan layin na ɗauka, na ga cewar kuma Allah ya hore min wata baiwa wadda nake iya isar da saƙo ga al'umma. To ina jin daɗin hakan kuma ina gode wa Allah bisa wannan baiwa da ya yi.
To dangane da irin harkoki da waƙoƙi da kake a daidai wannan lokaci, shin a wani ɓangaren ka ɗauka? Ka san wasu suna wa 'yan siyasa waƙa, wasu suna wa 'yan mata ma waƙa, wasu kuma suna wa zawarawa waƙa, wasu kuma suna wa celebrity waƙa. Kawai wani celebrity ya duba kawai bari ya dinga celebrity waƙa. Wani kuma zai ga a shi waƙar soyayya zai kawai, ko kuma shi kuma duk inda ke ruwa sha duk abin da ya faɗo masa zai yi. A wani ɓangare ka ɗauka?
A gaskiya ne, ni ma dai kowane ɓangare gaskiya ina iya waƙewa. Kawai duk aikin da ya zo min, tunda an ce waƙa, waƙa insha Allahu in dai ana yin ta kowace kala ce ni nakan iya yi. Saboda na taɓa yin a waƙoƙi, na yi su rukuni rukuni, na yi waƙar soyayya, na taɓa waƙar siyasa, daman waƙar biki da ita ma na fara. To waƙa dai in dai aka ce waƙa ce, insha Allahu Allah cikin ikonsa in dai an bani ko in dai na niyyar yi, insha Allahu nakan iya yin ta kawai.
Wato za ka yi ta kawai.
Zan iya yin ta.
To dangane da irin abubuwa da ake irin gidajen biki da sauransu, kai baka damu da irin zuwa gidajen biki da sauransu ba tukunna kawai saboda kai a waƙoƙin ka na celebrity kake kuma a baka damu ka so kai kayanka, ka ji kayanka ko kuma ka ga dama ka sake ta.
Eh, hanyoyi ne ai duka na neman ka tura saƙonka zuwa ga al'umma. Idan an gayyace ni gurin biki ko wajen wani program haka ko wani abu, nakan zuwa, nakan je. Sannan kuma nakan saki a all platforms na inda ake jin waƙoƙi da kallo. Tun idan na yi waƙa nakan saki a can. Sannan kuma nakan yi posting akai-akai domin in gamsar da masoyana.
Yanzu ka taɓa yin bidiyo na waƙe ko kaɗan ko kuɗi hanzu tukunna na audio?
Eh, gaskiya na taɓa yin bidiyo, amma bidiyon da na yi gaskiya tun a baya ne. Kusan tun lokacin ma ba a kai haka ba. So yanzu dai gaskiya muna dai fatan nan gaba insha Allahu za mu ci gaba da yin aiki mai inganci. Wancan tun da ya wuce, muna so insha Allahu nan gaba mu yi mai inganci wanda zai burge jama'a insha
Yanzu akwai waƙoƙinka wanda ka yi su suna nan lafiyayyu masu daɗi?
Insha Allahu akwai su kala-kala ma.
To masu kallo, a bari ku ɗan saurara, ku ɗan ji wannan waƙoƙi kaɗan daga cikin waƙoƙin da shi a Yusuf Wise yake rerawa, wanda nan gaba kaɗan za ku fara ganin bidiyon sa yana yawo a ko'ina, daga nan kuma ganin sa ma sai ya mana wahala. A ɗan jira.
Akan so yake.
Outlaw on the beat.
Jana asin so kada ka bar ni yanzu na yi faɗuwa. Kai ka ne ka ne ka da ka da bai bayar rayuwa. Akan so yake. Dan kai nake amo saboda kai na ragu na yi karuwa. Na zama haddaci silar ka na zama yawan mantuwa. Ka sani na yi zuru